إله إلا الله محمد رسول الله.
Watan Ramadan, ‘yan uwa, yana farawa ne da shigan wata da tsayuwar watan Ramadan. Wannan magana mun sha yin ta, ana yin ta kuma ba za a daina ba. Amma za mu shiga da bayanin gaskiya a kai. Shine watan Ramadan na farawa ne da ganin watan Ramadan ɗin ru'ya basariya, ba ru'ya ilmiya ba. Gani ido da ido. Ba wani zana calculating ba, S S S ya zana, eh to wata zai tsaya ranar kaza, da haka ranar kaza ne azumi. Musulunci malaman ba su yarda da wannan karatun ba. Kun gane? Kuna fahimta ta? Akwai wanda ake ta masu ilimin falaki, astronomers, masu ilimin falaki, tafiyar taurari da rana da wata, suna iya lissafa ce to wata azumi zai tsaya ranar kaza, saboda wai za a fi jinjirin watan lokaci kaza, awa 2 kafin kaza, tafiyar shi tana tafiya akan kaza, zai tsaya rana kaza ko ba zai tsaya ba. Irin wannan tabbatar da tsayuwar Ramadan musulunci bai yadda da shi ba. Kuna ji? Ijma'in malaman musulunci ne. Malamai suka ce ba a kallon maganar masu ilimin falaki wajen tabbatar da ɗaukar azumi ko ajewa. Ga littafi na Ibn Abdulbarri Annamari cikin At-Tamhid ya haikaito wannan ijma'i din. Haka nan al-Imam Baji a cikin Muwatta, sharhin Muwatta, shi ma ya kawo. Ga Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa duk ya kawo wannan. Kai, Ibn Taymiyyah sai da rubuta littafi fasugura akan matsalar ma. Har ba zai yiwu ba. Da ku fahimci wannan abun. Da haka muna miƙa nasiha ga sarkin musulmi ya ji tsoron Allah. Ibadar musulmi ta azumi, da yawan musulmin Najeriya sun dogara akan abin da zai faɗa. Wallahi ji tsoron Allah, ya tuna ya zai ɗauki nauyin idan ba su yi azumi ba bayan an ga wata, ko kuma idan suka yi azumi ranar sallah, ya shirya ɗaukan wannan abin. Amma ni my view, ni ba na, idan har na gamsu da ganin watan waɗanda suka tabbatar, ina ɗaukan azumi na kun ajiye. Ina da nawa hanyar da ke bincike da shari'a ta tabbatar. Ina fatan fahimci wannan abin. Da haka matsalar ganin wata malamai ne kamata su yanke. Akwai malamai a ƙasar nan, manya-manyan malamai ga sana. Ba wai malamai sun ga barin fada ba, suna ajiye rawanin saboda abin da ke bayyana na son zuciya na sarkin musulmi akan abin. Ta ya za a ce wai ganin wata in aka wuce ƙarfe 9 ba a faɗa ba shikenan an tashi? Ta yaya wani abu zai yiwu? Bayan kuma in ka zo faɗin ganin watan fa, idan ka gano a Ikara, sai ka shigo mota daga Ikara ka zo Zaria fa, kwamitin ganin wata na Sarkin Zazzau sun zaunar da kai, an bincike ka, an bahasi akan ka tukuna. Har yaushe aka gama wannan abin? Koko da ganin watan kawai za ka hawo, ba ka za ka buɗe baki a gidanka ba. Za ka bugo waya, za a ce za ka taso. Bayan ka bugo waya, a zo a ganka a wani abin nan, a tantance ka tukuna. Babu dalili jama'a. Na ga muku akwai shekarar da wallahi nan an ce ba a ga wata ba, amma mutanen kirki da muka sani a wasu garuka amintattu suka tabbata mana wallahi su da idanun sun ga wata. A cikin makarantar akwai wanda sani ɗaya yana nan a makarantar na a primary section namu, sunan shi Muhammad, yana karantar da yara a primary section. Ya ce min wallahi malam, ni da mutane aƙalla sun kai 30 mun ga wata. Na ce Muhammad, kai da kanka? Kuma yaro ne mutumin kirki to the extent, tun yana JSS ba mu taɓa shi da matsala ba. Ya ce wallahi na ga wata. Kuma ba fa tsofaffi ne, ballantana ce tsofaffi ne ko masu ciwon ido. Ya ce sun kai su 30 sun ga watan nan. Ya ce duka kasansu? Ya ce duka suna nan. Na ce ka je ka gaya wa sarkin garinku, ka gaya wa limamin garinku, je ga sarki. Ka ce an je an gaya, an kira waya sarkin musulmi tana ringi ba ɗauka ba. An kira, an kira, ta yi ringi, ta ringi ba ɗauka ba. Wai can da aka ɗauka, wai sai aka ce ai an closing. Kai, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai an closing, an rufe. Haba jama'a. Wani ga za su iya biyayya akan wannan son zuciya su je su, amma ni ban da ni. An closing? Ai ko an closing sai aka ce to ga wasu liman, wai sai can da rana tsaka misalin ƙarfe 2 ne sai aka kira su, wato wai za su zo Sakkwato ne ko za su zo a masa interview. Ina wakilin Sarkin Zazzau mai martaba a garin? Ba akwai Sarkin Abaji ba, akwai sarkin ina ne, bisa interview in mata kama ne. Kuma idan yi ta zama ru'ya mustafida, ai ba buƙatar wani interview. In ta zama istifada, su sun san wannan abun. Muna da malamai a ƙasar nan ko ma tsoron Allah, a sa su ƴan kwamiti ya zama suna su tantance. Amma su sun san ba amfani da ilimin falaki wajen tabbatar da ganin wata. Irin su Malam Nasiruddin Albani, Sheikh Abdulaziz bin Baz, irin su Sheikh Malam Usaimin, irin su Fauzan, su duka sun ittifaqi cewa ba a wannan, ba a lissafi da wannan ganin, wannan ilimin falaki din wajen ganin wata. Allah shi kyauta. Abin da muke shi nasiha shine Allah sa mai martaba, mai alfarma ka ake cewa ko mai alfarma sarkin musulmi ya ji tsoron Allah ya gyara wannan matsala din. Ya sani da biyayya ga Allah ne kawai zai tsira. Amma wajen yana son kan musulmi ya haɗu sai ya zama kawai ana wasu abubuwa da baka ba. To fa za a haɗa kan musulmai ne akan saɓan Allah Maɗaukakin sarki. Yawwa, za a haɗa kai ne kuma kan ma bai haɗu ɗin ba har yanzu ɗin da yake tunanin haka ɗin. Sannan mai marta alfarma ya san cewa mu ba mabiya Saudiya ba ne. Ba mabiya Saudiya ba ne. Abinda malamai suka ce shine yadda suka ba da shawara, asali duk inda aka wata a duniya ya wakilci dukkan musulmin duniya, shine ka'ida ta asali. Idan aka gani a Niger, to duk musulmin duniya ya kamata su ɗauki azumi. Idan aka gani a America, duk musulmi ya kamata su ɗauka. To amma tunda an kasa samun wannan daidaituwa ɗin, sun Malam Nasiruddin Albani cikin Tamamul Minna suka ba da shawara, to shikenan kowanne ikilim yanki zai su amfani da ganin watan su. Da haka muna amfani da ganin watan, ba ganin Saudiya ba. Kuma Saudiya idan suka gano sun kuskure, yau sun ce ka ɗauki azumi, sai kuma ba a ɗauki azumi, sai ta bayyana sun yi kuskure a lissafinsu, suna cewa za su biya diyyar wannan azumin da ake, suna ga mutane, jama'a mun yi kuskure. Mu kuma ba a taɓa cewa mana an yi kuskure ba. Kuma su biya kafara. Allah shi kyauta. To jama'a, wannan shine. Da haka mutum ya kamata ya tsaya ji labarin ganin wata, a bibi ganin wata, kuma a fita, har mata a gida ku duba wata.